Shugaban Amurka Donald Trump ya ce za a buɗe mashigar Hormuz a ranar Juma'a. Hukumomin Tunusiya sun kori mai horar da ƙungiyar bayan Sweden ta lallasa Tunusiyan da ci 5-1. Yau ake alhinin cika shekaru 50 da hargitsin Soweto a Afirka ta Kudu, wanda ya yi sanadiyar mutuwar matasa sama da 200. Amurka da Iran sun sanar da cewa an buɗe mashigar ruwa ta Hormuz domin baiwa jiragen dakon kaya damar wucewa ta mashigar. Duk da cewa shugaban Amurka Donald Trump ya ce za a buɗe mashigar baki ɗaya a ranar Juma'a ga sauran jiragen dakon man fetur da makamashi. Matakin ƙasashen na zuwa ne bayan cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta a tsakanin ƙasashen tun bayan fara gwabza yaƙi a watan Fabrairu. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Iran Ismail Baki ya ce Amurka ta amince da biyan Iran diyyar asarar da aka tafka na rayuka da kuma gine-ginen da ta lalata, tare kuma da buɗe asusun kuɗaɗen Iran da ke jibge a ƙasashen ƙetare da aka sanya wa takunkumi a tsawon shekaru. Wata majiya daga fadar White House ta sanar da cewa mataimakin shugaban Amurka JD Vance da kakakin majalisar wakilan Iran Muhammad Bakir Ghalibaf su ne suka rattaba hannu kan yarjejeniyar ta intanet. A yayin da Pakistan mai shiga tsakani ta sanar da cewa za a yi ganawar keke da keke wajen rattaba hannu kan yarjejeniyar a birnin Geneva na ƙasar Switzerland a ƙarshen wannan mako. Mutane takwas ne suka mutu yayin da wani jirgin yaƙin Amurka kirar B-52 ya yi hadari a sansanin sojan saman Edward da ke California. Hukumomi sun kaddamar da bincike kan musabbabin afkuwar hadarin jirgin saman a harabar sansanin sojan saman Edwards. Mataimakin kwamandan sansanin James Hayas ya tabbatar da manema labarai cewa tabbas sun rasa Amurkawa takwas waɗanda suka sadaukar da rai wajen kare ƙasarsu. Sansanin sojan na Edward na da nisan kilomita wato 160, kwatankwacin mil 100 kenan, daga arewacin birnin Los Angeles, wanda ke kasancewa gida ga dubban dakarun Amurka. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus. Babban mai horar da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Iran ya sanar da cewa hukumomin Amurka sun ba su umarnin gaggauta ficewa daga ƙasar zuwa masaukinsu da ke Mexico awanni da kammala wasansu da New Zealand, inda aka tashi wasa 2-2. Alkalin wasan Amir Gonilai ya bayyana cewa sun tsara kwana a birnin California na Amurka domin warwarewa daga barjaguman da suka yi da New Zealand. To amma nan take aka ba su umarnin ficewa daga ƙasar zuwa Mexico mai nisan mil 140 a jirgin sama. Tawagar Iran dai na ci gaba da fuskantar barazana da kuma tsangwama a gasar cin kofin duniya tun bayan yaƙin da Amurka da Isra'ila suka kaddamar kan Iran din a ranar 28 ga watan Fabrairu. A dai ci gaba da gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026 da kuma rawar da ƙasashen Afirka ke takawa. A rukunin ha an tashi wasa kowace ƙungiya tana nema tsakanin Spain da Cape Verde. A rukunin ga an tashi wasa kunnen doki 1-1 tsakanin Masar da Belgium. Haka abin yake tsakanin Saudiya da Uruguay, nan ma aka tashi wasa 1-1. A gefe guda, hukumomin Tunisia sun kori mai horar da ƙungiyar bayan Sweden ta lallasa Tunisiyan da ci 5-1. A yau ake alhinin cika shekaru 50 da mummunan zanga-zangar da matasa suka yi a Soweto na ƙasar Afirka ta Kudu kan adawa da wariyar launin fata da ake nunawa kan harkar ilimi a ƙasar, wanda ya sanadiyar mutuwar ɗalibai sama da 200. Zanga-zangar ta faru ne a ranar 16 ga watan Yunin 1976 a birnin Soweto, inda 'yan sandan Afirka ta Kudu suka yi ta harbin kan mai uwa da wabi kan ga dubban matasan da suka fito zanga-zangar. Masu sharhi da wasu daga cikin waɗanda suka tsira daga hargitsin na Soweto sun sanar da cewa an samu sauye-sauye a cikin shekaru 50. To amma har yanzu matasan Afirka ta Kudu na fama da rashin aikin yi da rashin samar da daidaito da adalci, talauci da kuma taɓarɓarewar tarbiyya, musamman batun shaye-shayen miyagun ƙwayoyi a tsakanin matasa. To ƙarshen labarin kenan.
DW harkokin yau.
A rahotannin mana yau za ku ji cewa shugaban Somaliland Abdulrahman Muhammad Abdullah Iro ya isa Isra'ila domin wata ziyara irin ta farko a hulɗar diplomasiya da ke tsakanin su. To amma bar mu fara daga tarayyar Najeriya.
Yayin da jam'iyyar NDC Kwankwasiya a jihar Kano ta tabbatar da Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin wanda zai yi wa jam'iyyar takarar mataimakin gwamnan Kano. Masana da sauran 'yan siyasa na yin martani kan yadda 'yan siyasa idan suka gawurta suke mayar da mulkin talakawa tamkar gado, kamar yadda za a ji a rahoton da Nasir Salisu Zango ya haɗa mana.
Jam'iyyar NDC Kwankwasiya ta tabbatar da cewar naɗin Mustapha Rabi'u Kwankwaso a matsayin mataimakin gwamnan Kano zaɓi ne da ɗan takarar gwamnan Comrade Aminu Abdulsalam da kuma ita kanta jam'iyyar ta NDC suka tabbatar. Ko da yake ba wannan karan ne farau ba da ake samun shugabanni suna gadar da 'ya'yansu akan kujeru bayan sun tafi, amma naɗin Mustapha ya zo daidai lokacin da ake kallon cewar Kwankwaso kullum burinsa shine zaman dindindin akan kujerar mulkin Kano, ta yadda yake barazanar kawar da mutum matuƙar ya masa biyayya. Sai dai a ta bakin Habibu Sani Mai Lemo, mai magana da yawun ɗariƙar Kwankwasiya a Kano, ya ce sun yi na'am da wannan zaɓi na Mustapha, kuma ba Kwankwaso ne ya zaɓo shi ba, uwar jam'iyya ce ta zaɓe shi.
Yana da haƙƙi shi ma, kamar yadda na faɗa, ya tsaya zaɓe kuma ya zaɓa kamar yadda dukkan wani ɗan jihar Kano yake a ciki. But amma babban abin a nan shine a hurumi na zaɓen wanda zai yi mataimakin gwamnan jihar Kano squarely ya ɗarsu ne akan wanda yake yin takara ita ta gwamnan jihar Kano. A uwar jam'iyya ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin shi shugaban jam'iyya mai riga shine wanda ya fito da wannan ƙuduri na neman cewar mataimakin gwamnan jihar Kano ya zama Honorable Mustapha.
To amma fa ga alama matakin bai yi wa mutane irin su Abdullahi Dalhatu daɗi ba, wanda ke cewar yin hakan tamkar maishe su bayi ne su da iyalansu.
Bari in baka misali, yanzu ya ba wa ɗansa takarar mataimakin gwamna. Ɗan gidan Buhari ya samu takara, ɗan gidan El Rufa'i ɗan majalisa ne kuma takara ike, ɗan gidan Sule Lamido takarar gwamna ike. Ga su nan barkatai, mu mun zama na gado kenan, mu ina goban mu, ina goban.
To shi kuwa Bashir Shata Kabo, matashin ɗan siyasa a Kanan, cewa yayi abin yayi daidai, domin hakan ne dace tuwo na mai na dakan ɗaka shi karɗaka tankaɗan bakin gado.
A wannan abin ai ba wani abun mamaki ba ne, saboda dama ka kalli kanan kusan gaba ɗaya daga sirikansa sai 'ya'yansa sai yaransa sai 'yan uwansa, ai ba sabon abu ba ne, kuma yayi daidai tunda shi yake nadawa, shi yake cirewa a matsayinsa na jagora.
To amma fa gaskiyar Abdullahi Lawal da ke cewar ba akan Kwankwaso aka fara wannan batu ba, domin yanzu haka an zaɓi ɗan marigayi Bahara a matsayin wanda zai yi takarar ɗan majalisa a Daura a jam'iyyar APC. Haka ita ma ADC ta tsayar da 'yar shugabar jam'iyyar na ƙasa David Mark takara. Haka shi ma Nasir El Rufa'i bayan ya yi gwamna a jihar Kaduna ya bai wa ɗansa takarar majalisa. Can ma a jihar Niger ɗan gidan tsohon shugaban Najeriya Abdulsalam Abubakar shi ma ya samu tikitin takara. Hakanan shi ma Atiku Abubakar bayan ya bai wa ɗansa kujerar kwamishina yanzu haka yana neman takara. Lamarin da masana kimiyyar siyasa irin su Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa ke cewar an guje wa tsarin sarauta na gado, amma da waye da wayo 'yan siyasa na dawo da shi.
'Yan siyasa ne yanzu suke ta tsara yanda bayan sun gama mulkar al'umma za su gadarwa da 'ya'yansu mulkin al'umma ɗin.
Tuni dai wannan mataki ya ci gaba da zama babban maudu'in tattaunawa a sassan jihar Kano daban-daban. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.
To daga batun siyasa sai tsaro a Najeriya. Rundunar sojin ƙasar ta sanar da ceto Hajiya Amina Abubakar, matar marigayi Janar Rabe Abubakar mai ritaya, wanda ya rasu a hannun 'yan bindiga bayan sun yi garkuwa da shi a jihar Katsina. Wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba na ɗauke da rahoto.
Daraktan yaɗa labaran rundunar sojan, Manjo Janar Sama'ila Ubani, ya tabbatar da kuɓutar da ita a wata sanarwa da ya fitar, inda ya bayyana cewar dakarun sojan sun samu nasarar ceto matar ne bayan fafatawa da 'yan bindigar a wani yanki da ke cikin dazukan karamar hukumar Matazu da ke jihar ta Katsina. Ana kuma ci gaba da bata kulawar lafiya ta gaugawa. Isa Rabe Abubakar dan matan marigayin ne wadda aka kuɓutar. Ya ce babu abin da suke sai godiya ga Allah kan kuɓutar da mahaifiyarsu, inda ya amsa min tambaya a taƙaice lokacin da ya ce yana sauri ya je ga mahaifiyar tasa.
Mun ji daɗi sosai, alhamdulillah, alhamdulillah.
Sai dai wasu al'ummar karamar hukumar Danja sun buƙaci dakarun su masu kuɓutar masu da mutanensu waɗanda 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a hanyar Matazu, wanda aka nuno su ɗaure da sarƙoƙi tare da Janaral Rabe kafin ya rasu a hannun 'yan bindigar. Wannan ɗaya daga cikin dangin mutanen ne ya bayyana yadda 'yan bindigar suka kama su.
Sun je Katsina ne, sun da suka je Katsina sun za su dawo sai suka samu wata private car Su duka suka hau motar, da suka hau kuma yan kidnapping ɗin sai suka tare su, da suka buɗe musu wuta direban he ya fita ya gudu, su kuma motar he irin central lock nan ce he ta kulle gaba ɗaya, suka gaza buɗewa. To a cikin su akwai mutum ɗaya wanda ya fita aka harbe shi, suka harbe shi a cinya, a hakan ma dai ya gudu. Su kuma Allah ya sa ba su samu damar gudu ba, suka kama su.
Kamar kwanan su nawa hannun 'yan bindigai?
Za su kai kwata 2. Sannan kuma muna ta kira ga mahukunta ɗin, suna da haƙƙi a zuwa kwato su, amma tuntuni ba a yi ba. Saboda haka muna roƙo cewa gwamnati da mahukunta da su jami'an tsaron su tsaya su yi tsakani da Allah su kwato mana 'yan uwanmu su dawo cikin mu.
'Yan uwan waɗannan mutane dai na ƙaramar hukumar Ɗanja sun ce sun ba 'yan bindigar maƙudan kuɗaɗe, amma kuma ba su sake su ba. Kwatsam sai dai suka ga an nuno bidiyon su ɗaure da sarƙa tare da Janaral Rabe wanda ya mutu hannun 'yan bindigar, kamar yadda ya ƙarin bayani.
Da farko sun sara miliyan 10 10, to daga baya kuma sai suka ce mun biya miliyan 100. To a miliyan 100 ɗari ɗin ana tattauna da su dai, ana tattauna da su har rana ɗaya, ranar wata Alhamis da ta wuce, ba wannan ba. Sai aka suka ce mu kawo miliyan 2 zuwa ƙarfe 7 na safe ran Juma'a. To muka haɗa miliyan 2 aka bara, aka je aka kai musu, an kai musu kuɗi sun irga sun cika. Sai suka ce mu waɗanda suka je kai kuɗin su je, za su je daji su ɗauko musu su. Suka yi ta zama, suka yi ta zama, ba su kawo musu su ba. Yamma ta yi, magarbi ta yi, sai suka dawo mata da suka kwana. Ran Asabar dai suka ƙara wuni ba su kawo musu su ba, ko an kira waya su ba a samun su. Sai suka haƙura, muka ce su dawo gida kawai.
Yanzu dai al'umma arewacin Najeriya na fatar dakarun ƙasar za su ci gaba da kai samami a irin dazuzzukan da 'yan bindigar suke garkuwa da mutane domin kuɓutar da waɗanda suke hannunsu, kamar yadda suka kuɓutar da matar marigayi Janar Rabe Abubakar. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
Masu ruwa da tsaki da masana tattalin arziki a yankin Arewa maso gabashin Najeriya sun nuna damuwa kan karuwar taɓarɓarewar tattalin arziki da kuma karuwar matsalolin da matasa ke fuskanta a yankin bayan shekaru da dama da aka shafe na rikicin Boko Haram. Wakilin Malamin Suleiman Muhammad na ɗauke da rahoto.
Ɗaya daga cikin barnar da matsalar tsaro ta haifar a jihohin shiyar Arewa maso gabashin Najeriya shine taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasa, inda dubban mutane suka rasa sana'o'i da ayyukansu, musamman kasuwanci da noma. A cewar masana, rikicin ya lalata gidaje, ya durƙusar da tattalin arziki, kuma ya hana matasa da dama samun ilimi da sana'o'i. Shekaru da dama na rikicin ya kuma hana ci gaban matasa, wanda hakan ya janyo hasara da za a ɗauki lokaci kafin a farfado da shi. Farfesa Lawal Jafar Tahir, shehin malami a jami'ar jihar Yobe da ke Damaturu, ya bayyana min yadda girman wannan matsala take.
Mutane da dama sun rasa jari, wasu sun yi asara a dalilin yaƙe-yaƙe da hare-hare da aka kai musu. Matasa da dama kuma sun dawo sun zama ba su da aikin yi, masu ƙaramin jari sun karye, musamman ma daga ɓangaren matasa. Daga ɓangaren waɗanda kuma suka ɗan manyanta, wanda kasuwancinsu ya yi baya ko ya karye, ba za ka ga kuma sun zama ba su da aikin yi, wasu sun koma mabarata.
Wasu daga cikin matasan kamar Muhammad Bashir sun bayyana halin da suke ciki a matsayin abin tashin hankali da ya sa ɗaruruwan matasa ke tserewa zuwa wasu ƙasashe domin neman nasawa a bakin salati.
Matasa gaba ɗaya sai fita aiki ana ta tafiya wasu ƙasashe daban. Za ka ga ƙasar da bata kai Najeriya komai ba a yau matasa a da da za a ce maka wani zai je neman kuɗi zai zamanto abin dariya, amma yau matashi ɗan Najeriya zai fita wannan ƙasan da sunan neman wani abu.
Kowane irin hali wannan yanayi zai iya jefa wannan yanki? Farfesa Lawal Jafar Tahir ya ce.
Tunda babu aikin yi kuma matasa ba su da sana'a, rashin tsaron ɗin karuwa zai yi ta ko ina. Za a samu hanyoyin rashin tsaro ta daban-daban, sace-sace, waɗansu ma daga cikinsu za a iya recruiting ɗinsu a kai su cikin wannan harka ta Boko Haram su iya shiga tunda ba su da sana'a yi.
Dangane da mafita kan wannan yanayi da aka shiga, masana tattalin arzikin ƙasa kamar Malam Husaini Garba Sawaba sun bayyana cewa ya kamata gwamnatoci su zuba jari mai ɗorewa a fannin noma da ilimi da sana'o'i.
Ya kamata su hukumomi su duba gefe ɗaya. Ya kamata a zo a tallafi masana'antu da kuma matasa. A ƙirƙiri abubuwan yi, a taimaki mutane da jari, a taimaki matasa da abin yi. Babu aikin gwamnati, matasa kuma ƙaruwa suke yi. In aka samu aka shawo kan rashin abin yi, to wallahi matsalar tsaro za ta sauka.
Masana sun bayyana cewa duk da nasarori da ake samu a ɓangaren tsaro a wasu yankunan, har yanzu dubban matasa na fama da rashin ayyukan yi da talauci da kuma ƙarancin samun damar ilimi da sana'o'in dogaro da kai, wanda sai an magance su in ana son samun sauƙin waɗannan matsaloli. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
Matasa a ƙasar Tanzania sun koma amfani da kafafen sada zumunta na zamani wajen gudanar da gwagwarmayar siyasa sakamakon tsangwama da suke fuskanta daga gwamnati, inda suka ce yayin da aka hana taruka a wuraren taron jama'a ko kan titunan Tanzania, ƙofa ta buɗe ta hanyar kafar intanet don ci gaba da gudanar da ayyukansu, kamar yadda za ku ji a rahoton da Raijana Munir ta haɗa mana.
Matasa 'yan gwagwarmayar siyasa a ƙasar Tanzania sun mai da hankali zuwa ga kafafen sada zumunta na zamani wajen gudanar da tattaunawa ta siyasa. A tsawon shekaru a baya, matasan Tanzania na tattaunawa ne a wuraren jama'a don gudanar da muhawara kan abin da ke wakana a siyasar ƙasar da kuma buƙatar neman canji. Sai dai a yanzu gwagwarmayar ta zahiri ta gagara bayan da gwamnati ta tsaurara matakai don takaita ayyukan matasa 'yan gwagwarmayar siyasa a ƙasar, wanda ya haifar da sabon salo a yaƙin neman tabbatar da dimokuraɗiyya ta shafukan intanet. Mawaƙi kuma ɗan gwagwarmaya Wakazi shine kan gaba wajen gudanar da wannan juyin juya hali ta intanet, inda yake amfani da kafafen sada zumunta wajen neman tabbatar da dimokuraɗiyya da neman 'yanci kan amfani da intanet a ƙasar, kamar yadda ya ce.
Social media and the whole digital space.
Kafar sada zumunta da gaba ɗaya sararin dijital yana da muhimmanci a ayyukan gwagwarmaya da yaƙi da rashin adalci da neman tabbatar da dimokuraɗiyya da kuma kare haƙƙin ɗan adam da tabbatar da doka.
Human rights, the rule of law.
Amfani da kafar intanet ya ƙaru daga miliyan 49 a watan Maris ɗin 2025 zuwa kusan miliyan 59 a shekarar 2026, a cewar hukumar kula da sadarwa ta ƙasar Tanzania. Ga matasa da dama a Tanzania, kafafen dijital su ne kaɗai hanyoyin da suke shirya taron siyasar su kuma ake jin su a faɗin duniya. Elisha George cewa ya yi sau da dama ana wa manufar saƙon da suke so su isar mummunar fahimta.
Most of the time when a youth or a
Ya ce yawancin lokaci idan mutum ya yi amfani da kafar sada zumunta ya aika saƙo na sukar wata manufa ta gwamnati, ana ɗaukar shi mara kunya, waɗanda kuma ke da alhakin daidaita al'amura suna ganin shi tamkar barazana ne a gare su, ko kuma wata ƙungiya ta aiko shi ya tada zaune tsaye a ƙasar.
A certain group of people maybe to destroy the peace of the nation.
Masu sa ido dai sun ce taruka da muhawarar siyasa a Tanzania ya zama abu mai wuyar gaske, amma duk da haka abu ɗaya a zahiri shine muhawara kan tabbatar da dimokuraɗiyya a Tanzania bai dogara da tituna ko kuma ɗakunan taro ba, yanzu ana yin shi a kafar intanet.
Rahoton Raijana Munir Yahaya kenan. A Sudan, mayaƙan sa kai na RSF suna samun taimako daga sojan haya na ƙasar Colombia. Mayaƙan na musayar goyon baya ga ɓangarorin biyu yayin da al'ummar ƙasar ke fuskantar ukuba. Abdullahi Tanko Bala ya duba tallafin da wasu daga ƙasashen waje suke bayarwa da biyayyar da ke tangal-tangal tsakanin mayaƙan da kuma tasirinsa a yaƙin na Sudan.
A lokacin da babban hafsan sojin Sudan Abdul Fattah al-Burhan ya maraba da Alnur Ahmed Adam, wanda aka fi sani da Alnur Al-Quba, kuma tsohon kwamandan mayaƙan sojin sa kai na RSF cikin rundunar sojin Sudan a farkon wannan shekarar, shine sauyin sheka mafi girma da aka gani a yaƙin basasar Sudan din zuwa yanzu. Yayin da rundunar sojin Sudan ke riƙe da Khartoum, babban birnin ƙasar, da Port Sudan mai tashar jiragen ruwa, da wasu manyan yankuna a gabashi da tsakiyar ƙasar, abokan gabansu na RSF kuma na iko da yankuna da dama na yammacin ƙasar, musamman Darfur, ciki har da birnin Alfasha. Alnur Alquba ba shine kadai mutumin da ya sauyin sheka ba. 'Yan makonni wani babban kwamandan RSF, Ali Rizkallah, wanda ake wa lakabi da Alsavana, shi ma ya bi sau ya sauya sheka zuwa cikin rundunar gwamnati. Binciken ƙwararru ya gano cewa wannan sauyin sheka ya zo a daidai lokacin da ɓangarorin biyu na sojin gwamnatin Sudan da mayaƙan sa kai na RSF suke samun goyon baya daga waje. Ƙasashen da suke marawa mayaƙan RSF baya sun hada da haɗaɗɗen Daular Larabawa da Habasha da Libya da Chadi da kuma Kenya. Yayin da sojojin Sudan kuma, waɗanda su ma ke fuskantar zargin keta haddin bil'adama, suke samun goyon bayan ƙasashen Masar da Saudiya da Turkiya da Eritrea da kuma Iran. A waje guda kuma, ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch a watan Mayun da ya gabata ta wallafa wani rahoto da ta take "Daga Bogota zuwa Alfashar: Gudunmuwar haɗaɗɗen Daular Larabawa na tura sojojin haya na Colombia zuwa Sudan su tallafa a RSF", kamar da Joy Shea ta Human Rights Watch ɗin ta nunar.
Thankfully for us, Colombian contractors are not very hygienic with their social media presence.
Ta ce dacen da aka yi, 'yan kwantiragin na Colombia ba sa ɓoye komai a shafukansu na sada zumunta.
A saboda haka muka samu muka ɗebi bayanai daga shafinsu na TikTok da sauran shafuka da suka wallafa waɗannan bayanai masu mahimmanci na sojin haɗe da Daular Larabawa kafin a tura su zuwa Sudan.
Sites before they were then deployed to Sudan.
Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta kuma yi magana da wasu sojin haya biyu na Colombia waɗanda aka tura su zuwa Sudan.
Our investigation documented how this Abu Dhabi-based security company
Ta ce bincikenmu ya nuna yadda wannan kamfanin tsaro na Abu Dhabi ya hayar ɗaruruwan mayaka daga Colombia kafin a tura su zuwa Sudan da tarin makamai domin yaƙi a rundunar RSF, rundunar da aka zarga da keta haɗin al'umma a Sudan. Ƙwararrun masana dai sun yi imanin cewa an yi hayar tsaffin sojojin Colombia domin yaƙi a Sudan ne.